Zo ne domin mu taya babanmu, shugabanmu, wato akwai abin da a Turanci ake cewa mentor. Mun zo mu taya shi, Baba Halilu Dantiye, mun zo mu taya shi murnar wato naɗa shi da aka yi kwamishina na yaɗa labarai a wannan jiha.
Kuma wasu irin support kuke nema a gare shi na shugaba?
Eh, mun nemi support a gurin shi, kuma ya yi assuring ɗinmu zai bamu duk wani wato support da muke nema. Sannan kuma a harkar wato training, wato bita kenan, shi ma ya ce zai bamu duk wata bita da zai zai bada Kiki yanke zai bada horo akan aiki.
Horo akan nagarta aiki.
To, da Turanci a takaice.
We are here to congratulate our father, our mentor, Baba Halilu Dantiye, on his appointment as the Commissioner of Information in Kano State.
And did you seek his support?
Yes, he assured us to give us all the necessary support needed, more especially in terms of training and retraining, and all the necessary support we needed in terms of gender balance, all the necessary.
Kamar training kenan, ilimin su da ƙoƙarin jajircewa wajen aiki an sa su a ciki, kuma sun amfana ƙwarai da gaske. So mun ji daɗin wannan ziyara, kuma a madadin gwamnati musu murna da zaɓe cikin kwanaki ba daɗewa ba, kuma muna fatan za mu ci gaba da.
So I would like to hear your speech in brief, sir, what you deliberated, sir.
Well, it's not really a speech. I was visited by members on NAWOJ, and they came to congratulate me and pray for me as the new Commissioner for Information. And I was very happy with their visit. That shows that we are one family, and NAWOJ and myself and members of NAWOJ, because we have been together for a long time. So I was happy with their visit, and I assured them that the government of Alhaji Abba Kabir Yusuf will give them all the necessary support to embark on their programs for them to increase their capacity. We also hope that they will go in trainings to make sure that they have improved skills that they will be able to compete with other broadcasters, not only in Nigeria, but the world over.
Good.
So we're happy with their visit.
Thank you, sir. Sir, in brief, sir, Hausa, a taƙaice.
To, mun ga dai abin da ya faru, mutanen yan mambobi na ƙungiyar 'yan jaridu mata wanda ke ma kina ciki sun ziyarce ni yau, sun mun fatan alheri, kuma sun yi addu'a wani aiki da Allah ya sa aka ɗora mana nauyin kai, aka ɗora mana nauyin sa a kanmu. Sun yi addu'a Allah sa a yi lafiya, kuma tabbatar cewa mutane sun amfana da abin da za a aiwatar na gwamnati. Na ji daɗin wannan ziyara ƙwarai, saboda kin ga duk mu 'yan jarida ne, su haka ya nuna cewa mu kamar uwa ɗaya uba ɗaya ne, ba ma kamar uwa ɗaya uba ɗaya ne. To, wannan ziyara kawai dai an yi ta ne a ƙungiyance. Kuma tabbatar musu cewa wannan gwamnati ta mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf dama ita mai goyon baya ce, kuma za ƙoƙarin cewa an taimakawa mata sun sami walwala, sun samu taimako da sauran. Saboda haka wannan ƙungiya mun maraba da ita, kuma za mu ba dukkan goyon baya take buƙata.